Bal ma bil hasali, yayin da muka tafi cikin ruwayoyin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, za mu ga cewa akwai wasu ruwayoyin da in mutum ya karanta akan al'amarin zakka zai ga abun kaman hankalinsa ba zai ɗauka ba. Wadda ruwaya ta farko da ta zo a cikin Kitabul Kafi, juz'insa na 3, shafi na 503, wadda wannan ruwaya ta kasance tana cewa an karɓo ta daga Imam Sadiq alaihi salam, wadda ya kasance yana cewa man mana qiratan min zakat, duk wanda ya hana, kamar yanzu a ce duk wanda ya hana naira 5 na zakka ko kuma naira na zakka, sai ke cewa falaisa bi mu'min wala muslim, ba mumini ba ne ba ma musulmi ba ne wanda ya zama ya hana naira na zakka. Wannan nau'i ne na kuɗi a wancan lokacin wanda yake ɗan ƙarami. Sannan wata ruwayan kuma wadda ta zo a cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 9, wadda fasil 33, zaka ga in ka duba wannan ruwayan zaka ga Imamu Sadiq ɗin still yana cewa akan wannan mas'ala ɗin, shafi na 33 kenan, yana cewa kamar nafsin wancan lafazi ɗin, man mana'a qiratan min zakat, duk wanda ya hana wani ko da naira ne, nau'i ne na kuɗi a wancan lokacin, kamar yanzu a ce naira na zakka, sai yake cewa falyamut in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan, in ya ga dama ya mutu, in ya so ya mutu, in ya tashi mutuwa ya mutu a bayahude, in ya ga dama ya mutu a banasare, duk ɗaya ne. Saboda mene? Wannan hana zakka da yayi. Dan haka za mu ga kenan al'amarin zakka wani abu ne mai girman gaske wanda yana da matuƙar muhimmanci a wannan mazhabi ɗin namu na mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam. Zamu ga sun ba wa al'amarin zakka muhimmanci sosan gaske, kamar yadda musulunci ya bashi, wanda ya ishe ka bayani akan girman zakka. Alƙur'ani mai girma da kansa ya ambaci shi wannan zakka ɗin bayan sallah kai tsaye, kamar yadda sai da ya yi bayani a cikin littafinsa na Muntakhabul Ahkam, wadda shine za mu karanta